To madalla, yanzu lokaci da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanan labaran. Rundunar soji a jamhuriyar Nijar ta yi mubaya'a ga sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar, tana mai cewa ta yi haka ne domin kauce wa jefa ƙasar cikin wani hali da kan iya haifar da zubar da jini. An buɗe taron ƙasashen Afirka da kuma Rasha karo na biyu, da Rashar ta yi alkawarin baiwa ƙawayenta na Afirka cimaka kyauta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa da Majalisar Dattawan ƙasar sunayen ministoci 28 domin tantancewa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar sojin jamhuriyar Nijar ta yi mubaya'a ga sanarwar da sojoji suka yi ta hamɓarar da mulkin shugaba Muhammad Bazoum. Wata sanarwa da babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar Janar Abdul Sidiku Isa ya sanya wa hannu ta ce bayan tattaunawa da dukkan rundunonin sojin ƙasar da zumar kare lafiyar shugaban ƙasar da iyalansa da kuma kaucewa jefa ƙasar cikin wani hali da kan iya haifar da zubar da jini da kuma kaucewa haifar da rarrabuwar kai tsakanin sojojin ƙasar, sun amince da sanarwar da Majalisar Kare Ƙasa ta CNSP ta fitar. Haka zalika sanarwar ta yi gargaɗi game da duk wani yunkurin soji daga ƙasashen waje daga koma ta ina, wanda ta ce yana da matuƙar haɗari ga ƙasar da al'ummarta. Rundunar sojin ƙasar ta ce har yanzu ƙasar na fama da barazanar tsaro daga gungun 'yan ta'adda da kuma ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya, inda ta buƙaci dukkan sojin ƙasar da su mai da hankali kan aikinsu kan yaƙi da ta'addanci da kuma gungun masu aikata muggan laifuka saboda samar da makoma mai kyau ga 'yan ƙasar. Sanarwar rundunar sojin ƙasar ta Nijar na zuwa ne bayan da sojojin da suka yi juyin mulki suka sanar da tumbuke mulkin shugaba Muhammad Bazoum a cikin daren ranar Laraba. To a yanda aka shiga wani lamari na rashin tabbas a ƙasar ta Nijar, shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda sojoji suka sanar da hamɓarar da mulkin nasa, ya ce za su kare nasarorin da suka wahala wurin samu a ƙasar. Ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter ranar Alhamis, a daidai lokacin da aka shiga rashin tabbas a ƙasar da ke yammacin Afirka. Za a kare nasarorin da aka sha wahala wurin samun su, dukkan 'yan Nijar da ke ƙaunar demokradiyya za su ga hakan, in ji saƙon na Bazoum. Shi ma ministan harkokin wajen Nijar Hassoumi Massaoudou ya wallafa wani saƙon Twitter inda ya yi kira ga duk masu ƙaunar demokradiyya da kishin ƙasa su tashi tsaye don kare ta. Ina kira ga dukkan masu ƙaunar demokradiyya da 'yan kishin ƙasa su murƙushe barazanar da ƙasar take fuskanta. Mr. Masaudu ya bayyana kansa a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na gwamnati. Ƙasashen duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa dai na ci gaba da yin Allah wadai da juyin mulkin da sojojin suka yi a ƙasar ta Nijar. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kakkausan suka ga juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Radio Hausa biyu wacce daga birnin Tehran. Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya ya tabbatar da cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da sunayen mutum 28 da yake neman a tantance domin nadawa a mukamman minista. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da takwaransa na jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar suna daga cikin mutanen da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike da sunayensu ga Majalisar Dattawan ƙasar don neman amincewarta ya naɗa su mukamman na minista. Shugaban majalisar ta dattawa Sanata Godswill shine ya bayyana hakan a zaman da majalisar ta yi ranar Alhamis. Kazalika tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da takwaransa na jihar Ebonyi Dave Umahi suna daga cikin jerin mutanen da aka nada a mukamin na ministoci. Shi ma tsohon ministan lafiya Ali Pate na daga cikin sunayen mutum 28 da aka miƙa wa majalisar dattawan domin tantance su. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin taimakawa wasu ƙasashen Afirka shida da cimaka kyauta ruwan Allah. Mr. Putin ya bayyana hakan ne a cikin jawabinsa na buɗe taron ƙasashen Afirka da Rasha karo na biyu a wannan Alhamis. Ko baya ga wannan, a cewar shugaba Putin, Rasha na tsara wasu shirye-shirye 30 a fannin makamashi da ƙasashen Afirka guda 16. A bara ƙasar Rasha ta girbi tan miliyan 156 na hatsi, wanda ya haɗa alkama tan miliyan 48, kuma daga cikinsu ta fitar da tan miliyan 60. Hakan ya nuna cewa kason da Rasha ke da shi a fannin hatsi a duniya ya kai kashi 20 cikin 100, yayin da Ukraine take da kashi 25 cikin 100, wanda ke nuna cewa Rasha na da kaso mai yawa na cimaka da duniya ke buƙata, in ji shugaban ƙasar ta Rasha. Ƙasar za ta iya taimakawa ƙasashen Afirka da ke cikin tsananin buƙata da hatsin da suke buƙata, ba sai sun dogara da na Ukraine ba, in ji Mr. Putin. Kuma a cewarsa, da yake a bana Rasha na tunanin girba tsaba mai yawa, za mu taimakawa da kuma aikewa da taimaka kyauta ga ƙasashen Afirka shida da suka hada da Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somalia da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Eritrea. Rasha ta kuma buƙaci da a gaggauta duba matakin shigar da ƙungiyar Tarayyar Afirka a ƙungiyar ƙasashen gungun G20 yayin taron da ke tafe a India. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.